To fa yau Malam Aminu Daurawa ya yi abin da bai taɓa yi ba tun da ya shiga hukumar Hisba, domin yau da kansa ya fito ke nuna yadda tsare-tsaren su yake.
Bakin Hisba ko? Ya bayanin yake?
Idan mutum ya zo gidan Hisba, za mu tambaye shi complain ne da shi, sai ya gaya mana ya ce complain ne da shi. Za mu rubuta sunansa da unguwarsu da kuma ofis ɗin da zai je, duka za mu rubuta. Idan sabon zuwa ne, akwai ofis ɗin da za mu tura shi. In kuma dama ya shigar da korafi, akwai sauran ofisoshi da suke kula.
Wannan littafin ta bayan.
Akwai.
Wannan shi ke ɗauke da bayani wanda suke shigowa gidan Hisba ko? Ci gaba da bayani. Wannan shi ke ɗauke da bayani. Kamar yanzu wannan na yau rana ne wannan 19/5/2025. Nan ya fara da yau ne ko?
Monday ne, gashi nan a rubuce a sama.
Dan Monday.
Eh.
To wannan su ne mutanen da suka shigo gidan Okay, wannan katin, to ya zan gane wannan katin yana aiki?
Su ne mutanen da suka shigo. Ga sunan lambobin katin a
Okay, wanda aka bashi, kamar yanzu wannan na farko an bashi kati mai lamba 48.
Ƙwarai.
Ko?
Haka ne.
To ya aka mutum ya fito, za a gane ya fito?
Za a karɓa katin ake yi, za a karɓi katin idan ya zo.
Kuma zai sa hannu ya fita?
Eh.
To mun gane.
Ko ba su shiga ba, suna jira za a rubuta.
To shi lafiya lau.
Sai mu tambaye shi me ya kawo ka, sai ya mana bayani. Idan complain ne da shi, to sai mu tura shi wajen wannan, sai ya rubuta sunansa. To akwai kuma waɗanda suke zuwa su ce sun zo ganin komanda. To abin da muke ko DG yawwa, ko wani babba.
Ko DG ko ko dai wani babba
To za mu tambaye su, kuna da alkawari tsakaninku da su? Idan suna da shi, to shikenan, za mu ce to kirawo shi ka ce ga ka anan. Idan aka kirawo, bayan sun yi magana, sai a bamu waya, sai a ce to a shigar da shi ko kuma a saurara zuwa wani lokaci. Idan kuma muka ga cewa akwai wani abu ko kamar dai mutum ne wanda yake da muhimmanci a saurare shi, to ni da kaina nakan tashi in je wurin Abbati in masa bayanin da mutumin ya yi min, sannan sai in tambayi shawara Abbati me za a yi. Wani lokaci kuma nakan je da kaina wurin Malam Anas Madabo in masa bayanin me ake ciki, sannan sai ya bada shawarar me za a yi. Wannan shine abin da muke yi.
To yayi kyau.
Idan kuma mutum ya shiga To akalla yau Monday muna samun 550 ko 500 haka da abin da ya kamata, amma dai ba a kasa 500 ranar Monday insha Allah.
Kamar mutum nawa suke shigowa Hisba a kullum? To yayi kyau.
Jazakumullah.
Nan fa nan ina ne? Shine mai
General Complaint Unit.
Eh, wai head ne yanzu?
Na to ai na ku yazo. Okay, kai ne team leader. To eh, ga team leader.
To ya ake wannan? Me aikin wannan GCO, General Complaint Unit?
Bangare ne da ake karɓar ƙorafe-ƙorafe na waɗanda suka shigo cikin gidan nan a matakin farko.
A matakin farko za a ba mutum wannan takardar.
Eh.
Ina wacce take babu suna a jiki?
Ga ta. Ga ta nan.
Wannan takardar ita ba suna a jiki.
Eh, ba suna.
Gashi General
Complaint Unit.
Complaint report sheet da kuma korafi ko rahoto.
Eh.
A nan za a sa date ko?
Eh.
Nan za a sa unit.
Unit.
Nan za a sa case file.
Eh.
Ga number.
An san ba?
Da za a sa number.
Eh.
Sai mutum zai sa suna, wurin zama ko shekaru, jinsi, sana'a, yare, jiha, ƙasa, lambar waya, sai kuma yanayin Yanayin korafi, nature of case ko?
Ƙorafi. Eh.
Shine za a sa anan. Sai kuma sa hannun mai korafi, complainer signature, shine zai sa anan ko?
Eh.
Sai wannan statement din na recorded by, statement recorded by, wannan shine team leader kenan ko kuma wanda yake kula da nan, sai sai time ko?
Shine.
To wannan fa GCO?
Shine signature nan gurin na wanda ya rubuta statement din, bayan nan ya rubuta sunansa.
To ba rubuta statement sai a yaya?
Sai a shigar da shi a cikin dispatch.
Na dispatch ne.
Ga shi nan.
Da mutane su ɗauka Hizba suna ɗauka taci baraka da ake yi a Hizba, su ɗauka da nai bayani shine hankali mutane dawo kai suke ganin to ai bai kamata Hizba ba ta ba a san da wannan tsare-tsaren. Shi wannan shine Eh.
Shine dispatch. Wanda in an shigar da bayanan na korafi, wanda ya shigo da korafi ciki, za a shigo da shi mataki na farko, a sa date, a sa file number kamar yadda take.
Kamar wannan date ne yanzu gashi 19 yau kenan. Yau ga wani mai suna kaza ya zo daga Yakasai, ga kuma shekaru 45, Ga jiha.
Ga jiha. Nature of case.
Yawa, ga nature of case, irin korafinsa.
Wanda ya rubuta case.
Wanda ya rubuta case.
Sai inda za a tura.
Sai kuma inda za a tura shi. Duk wanda zai zo sai an bi waɗannan matakan.
Insha Allah.
Kamar yanzu mutum duk gashi dai ga date nan da ya nuna, ga date na yau waɗanda suka shigo. To mun gani.
Shin me za ku ce tattare da wannan al'amari? Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Hakika mutane da dama suna cewa idan kuna da tsari gaskiya ko a ina ne kamata mutum ya respectin din wannan tsarin ya bi. Sannan akwai wasu kuma suna ganin cewar a'a, ai bai kamata a ce misali wannan tsarin ya hau kan kowa ba. Akwai waɗanda ya kamata a ce emergency ne, in sun zo kamata a basu kawai su ga malam, tunda me mutanen nan an riga da an san su ko makamancin haka. Alayya ne dai, me za ku ce tattare da wannan al'amari? Allah ya samu dace.